To ga dai Sarki Ali Kanin Bello nan, wanda a yanzu yana dab da zai shigo, wanda zai zo ya ajiye wannan takobi a sarauta wato ta jihar Kano, wacce ake yin ta duk shekara-shekara a wannan lokaci. To saboda haka sarki yana dab da insha Allah rabbi. To ga Sarki Ali Kanin Bello nan. To kamar yadda dan wuce mana abokina za ka bata.
Wallahi.
To A bakinka duk duniya tana ganin.
Ka gane?
To ga sarki, rage tafiya Ali. Rage tafiya, sarki baya sauri. To Kula gaban ka.
To ga sarki. Subhanallah.
Subhanallah. Ya kuri ba.
Ba matsala, ba matsala.
Gabara nan, gabara nan. Gabara nan. Gabara nan. Gabara zuwan sarki. Gabara. Matsa nan.
A ba mu waje, a ba mu waje da Allah.
Sama za mu hau. Dan gyara nan. Je mu je can. Ta. Oh, Allah. To. Ya to kewaya tukun. To. To. Ga dai Sarki Ali Kanin Bello na. To. Ga Sarki Ali Kanin Bello nan yana jinjina. Hannunka. To ga dai Sarki Ali na. To, Sarki Ali Kanin Bello kenan. Sarkin dambe.
Zai mai takobi ga wakili na hakimin Nasarawa na farko, kuma zai karɓi takobi na Yarima. Don haka muna jiran manyan mata su zo su ba wa hakimi dagaci, su zo su ba wa wakilin hakimin Fage takobi na matasa. Muka ce wanda ya zo na ɗaya muna da kuɗi ₦300,000. To ku tsaya, ku tsaya, ku dawo, ku dawo, ku dawo bisa tasowa ne da kansa, tasowa ne da kansa, ku tsaya da kansa ne da takobi. Wannan ɗan ƙasa a hannunka. To mai girma dagaci, hakimin Fage.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallon a al'umma sun hallara cikin wannan gida saboda wannan damben sarauta da aka fara yau a jihar Kano. Ga kuma hakimi nan wanda wakilin sarki mai martaba Sunusi na biyu, wanda zai zo ya karɓi wannan takobi a hannun a wajen aka kawo ta wacce za a tafi zawarcinta.
Bari boy jagora.
Ta.
Yanzu aka karɓi takobi na farko shi ne wakili na hakimin Fage da shi za a bai takobin yara zai ɗaga ta. Yawa an bai takobi.
Shine yawa, shine hakimi wato da baki wanda ya daga wannan takobi ta yarima bisa al'ada inda aka saba. Ta sarki.
Ali ya ce sarauta fa, sarauta zai ajiye. Hai! To sarki ya ce fa sarauta tana nan, sai ya dawo da kayansa. Ya ce fa sai ya ce sai ya dawo da kayansa. To ya ce sai ya dawo da kayansa. Sarki Ali Kanin Bello, sarki zai je miƙa. To sarki Ali Kanin Bello ya miƙa wannan takobi koma can. Yauwa. To wato za ta koma, ta koma takobi, ta koma zaurci yanzu haka a bisa al'ada na gargajiya da ake wannan wasanni. Gashi nan a sarki Alƙanin Bello ya miƙa wannan takobi. Wannan wasa a bisa al'ada na gargajiya an saba yin sa duk shekara a cikin wannan gari na jihar Kano a kan wannan lokaci. Saboda haka sarki ya miƙa wannan takobi wanda yanzu zawarcinta za a yi. Saboda haka insha Allah rabbi, to gashi nan ya ɗaga takobi wanda to masu kallon mu da kuna kallo, ga jama'a bila adadin wanda kuke kallo a cikin wannan lokaci wanda suka kawo a suka zo kallon yadda za a yi da wannan takobi a wannan lokaci. Ali kenan gashi nan ya daga hannu. Aiki ja, aiki ja, aiki ja. Eh. Ba kuwa. Sai ta dawo, sai ta dawo. Akwai guda mada, akwai guda. To akwai guda mada, akwai. To ga sarki Ali Kanin Bello fa, Ali Kanin Bello fa, daloli da nerori. Ta gyara mana ba. To masu kallon mu dai, sarki ya riga ya miƙa wannan takobi a wannan lokaci. Saboda haka ku zo mu ido ku biyo mu inda za a fafata wannan wasa a wannan lokaci insha Allah rabbi. To masu kallon mu, a yau ne insha Allah rabbi wanda za a fara wannan dambe na ɗan yarima kamar yadda kuke kallo. Ga yara nan matasa wanda suka zaburo akan neman wannan yarima ɗan sarki kenan. Ga ɗaya yaro nan daga ɓangaren kudu, shine da ɗan maraja kamar yadda kuke kallo. Shi kuma wannan shine daga ɓangaren.
Na ƙanana. Aji na ƙanana.
To wannan dai shine class na ƙanana wanda za a fara kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To masu kallon mu dai, gashi nan za a fara wannan dambe. Ga yaron ya to tun daga garin haɗe da shi ma ya to neman wannan ɗan yarima na yara kenan wanda aka fara. Kuma sannan shi ma damben sarauta yana kan hanya. Zuwa lokaci guda za a fara wannan da ɗan yarima. An fara na ɗan yarima gaba yadda kuke kallo.
Gashi nan dai, gashi nan dai, an Yarima fa an samu yaro mai zafi wanda ya fito, wato shine na ɓangaren Jamus ɗin nan, ya samu dan Hadejan nan, duka yake ta yi. Gashi nan dai yara matasa sun fara wannan dambe, wanda kamar yadda kuke tunani yara ƙwazo suke suma su ci wannan sarauta ta Yarima kamar yadda kuke kallo. Saboda haka muna nan muna kawo muku wannan wasanni na jihar Kano a kodayaushe. Kuna dai tare da naku Musbahu Kano YouTube, wanda yake kawo muku wannan wasanni a kodayaushe. Wannan dambe wato shine na farko wanda aka fara yi a wannan lokaci. Gashi nan dai yaron nan fa ya takura wa bakudan nan, amma fa ana gaya masa banda riƙe hannu, saboda dai dukan ba san ta inda yake shigowa ba. Saboda haka masu kallon mu, kuna tare da mu a wannan fili na Ado Bayero Square da ke wato Jami'ar Dambe, jihar Kano. Wannan wasanni mun fara kawo muku su saboda su ma yara suna da niyyar su ma a ce sun zama wasu, shi yasa suke ta ƙoƙari don su samu wannan su ma matsayi ya zamanto ana damawa da su. Aka sawo su a cikin wannan lokaci. Ga su nan suna yin damban da zuciya, wanda sun yi minti 3. Ga nan yanzu za a je a sha ruwa, mu ma ku biyo mu don a je a sha wannan ruwa a dawo. Kuna dai tare da mu. Eh, mun tafi mu sha ruwa mu dawo. Kamar yadda kuke kallo, kuna dai tare da mu a wannan lokaci. Mun taho mu hutun minti 1 wanda na shan ruwa ne, wanda idan Allah ya yarda muna dab da za mu koma wannan wasa. Gashi nan kowane ya je coach, gurin coach ɗinsa, yana ba shi ruwa ya sha don ya koma wannan wasa. Wasan nan idan kuka duba cewa an fara shi ne a wannan rana na su 'yan Yarima, wanda kuma wasan insha Allah rabbi zai ba wa duk wani wanda yake kallon dambe wato sha'awa a wannan lokaci. To kuna dai tare da mu, ni naku Musbahu Kano YouTube, wanda nake kawo muku wannan wasanni a wannan lokaci. To muna da za mu koma wannan wasanni yanzu haka insha Allah rabbi, ku biyo mu. To masu kallon mu, mun koma wannan wasa. Kamar yadda kuke kallo, yara ne wanda suke yi da jinin jikinsu, kamar yadda dai kuke dai tare da mu muke gaya muku. Wannan yaron fashi a Jamus ɗin nan da alama a wannan wasanni ya dan matsawa mai jan kayan. Wannan dai mai jan wato dan mara shine na ɓangaren kudu. Amma dai wannan wasa, kamar yadda muke gaya muku tarihin wannan wasa da aka riga aka fara shi a wannan rana. Saboda haka ku rubuta ku ajiye cewa su ma yaran nan da ƙwazo a ransu, wanda suna ta tunani cewa nan gaba idan Allah ya so su ma za su zama wasu. Saboda haka aka yi wannan wasanni. Amma an Allah da ku biyo mu yana za mu dinga kawo muku wannan wasan ɗaya bayan ɗaya har zuwa wani lokaci a gama wannan wasanni in Allah ya so ya da. Wannan da shine wasa na farko na 'yan Yarima, ɗan Yarima wanda suke so su ma su zama cewa a sun zama wasu a wannan lokaci. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kula. Wanda dai dambe yara ne matasa wanda su ma aka sawo su, wanda suke so su ma su zama wasu. Gashi nan ba wato mai bulin dan marafa ya takura wa mai jar. Mai jan dai shine daga ɓangaren kudu, mai bulin kuma shine daga ɓangaren Jamus, wanda ya taho tun daga Jigawa, wato garin Hadeja, don ya zo ya ci wannan dan Yarima. Gasa ce mai zafi, wato yara ne wanda za su samu manyan kuɗi. Saboda haka muna dai kallo. To ayya, ga dai damban nan fa. Wallahi dai wannan dambe da aka fara, damban Yarima, damban Yarima, damban Yarima. Wayo, wannan yaron da alama fa shi ma yana da zuciyar cewa fa ba zai faɗi ba, har ya gama dukansa ya gaji. To shi ma ba kudan ya taso kuma yanzu, amma ina ganin kamar ba shi da ƙarfin duka a tare da shi. Saboda haka dai masu kallon mu, kuna tare da mu wanda ake kawo muku wannan dambe. Yaran nan gashi nan ana ihu ana shewa. Wannan dambe ya ba wa mutane mamaki saboda yaran da zuciya suke yin wannan wasa. Amma fa ba mu san dai wanda zai iya faɗuwa a ciki ba, ko kuma da yau za su yi, ba mu sani ba. A zuba musu yasu kono, wanda ya waje waje ya naushe shi ba. Amma ba gashi nan dai yara ne yan Yarima, yawa su ma sarauta suke nema. So masu kallon mu, labari ya ba wani yellow card a ciki. Wannan fa mai jan dan mara ya samu dama. Wannan dan mara wanda idan ya sake aka tashi a haka, yellow card ɗin nan zai iya cire shi. An bawa kaga shi dan Jamus ɗin ya gama yin duka da farko, amma ya yi laushi. Shi ma yellow card, kowane an ba shi yellow card. To Kowanne yana da yellow card. To ga dai damban nan, saƙon 10 ya rage, yaran nan sun gama su ma. Saboda haka gashi nan dai Yarima, gashi nan.
Wallahi ba laifi kamun ba kawai da.
To masu kallon mu, an koma dambe, an koma wannan dambe kamar yadda kuke kallo, wato turmi na ƙarshe kenan, turmi na uku kamar yadda kuke kallo. To.
Shafa kudawa, la ilaha illallah, na nesa da
To masu kallon mu.
Sunan su biyu cikin larura. Tawa ana neman ki. Ga sunan su biyu cikin larura. Allah ka ba mai rabo sa rauni targaɗe kara Allah shi kawar.
To masu kallon mu.
Ga kowa amma ba gare mu ba. Bari uban nan kai. Allah na ana ɗauki ba da Allah ka ba mai rabo sa. Domin ga ya tsono nan yawa, idan ba ta kisa ba za su tafi extra time a kan yes or no.
Ba extra time, ba extra, ba extra.
Gashi na ana ɗauki ba da buga ne, buga mai sane, ya kusa mutuwa, ya kusa mutuwa, ya kusa mutuwa. Ya ce banda ture a ya daidai, banda ture. Gashi na ana ɗauki ba da haka take. Buga ne, kar ka gaji, kar ka gaji da nan.
To ga dai lambar nan.
Wallahi gashi nan baki ya fashe, aikin yi za a yi. To, to, da girma daga shugabarwa, wakilin hakimin Nasarawa.
To ga dai lambar nan.
Wakilin hakimin Nasarawa.
Sarki, sarki.
Da girma dagacin gwagwarwa, wakilin hakimin Nasarawa.
Ya tsaye da su.
Yawa.
Sarki, sarki.
Da girma dagacin gwagwarwa, wakilin hakimin Nasarawa, saboda martaba sarkin Kano.
Barka da zuwa.
Sunusi Lamido Sanusi. Yanzu za mu shiga sarki zai karɓi takobi, za a dawo da takobi yanzu. Barka da zuwa dagaci da duba.
To.
A je a ɗauka yes or no.
To ga nan za su ɗauki yes ko no kamar yadda nake gaya muku dai, ga nan kowa ya sa hannu ya ɗauka, wanda mai rabo dai shine zai tsalle murna ya iyo.
Allahu akbar.
Alama dai Kudawa sun samu
To wato Kudawa sun riga sun yi nasara a farko, Kudawa su suka fara yin nasara.
Masu damba na gaba.
To.
Masu damba na gaba.
A Kudawa sun riga sun yi nasara a wannan lokaci.
Ɗan jihar
To masu kallon mu, ga dambe na biyu nan kamar yadda kuka ga dambe na farko mun kawo muku, Kudu ta yi nasara. To ga dambe na biyu nan wanda shi ma wanda aka fara, za a fara kai yanzu. In Allah da ina dai tare da ku, kuna tare da ni. Saboda haka gashi nan wannan wasanni an kuma busawa na biyu kenan, dambe na gaba kenan. Ga dai damben na gashi nan dai. Na gaya muku yara. To ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo. To a wannan ya zo da kisa ba da daɗewa ba. Kudawa fa yau sun zo da sabon al'amari. Yau dai Jamawa suke ta kwalewa da wuri-wuri. To abin fa sai a hankali. To a masu kallon mu dai ga don kamar in ce muku na kashi na uku kenan wanda za a fafata a yanzu a wannan lokaci. Saboda haka Gurma da ɗan ƙasa. To gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa gashi nan wanda zai a fafata wannan wasanni. Saboda haka muna kuna tare da mu. Wannan dambale na uku fa, wani yaron mai zafi ne, gashi nan ya fara ta kai Gurma da ɗan ƙasa wato a hari, gashi nan dai fa. To.
Gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa daga ɓangaren Gurma da shine mai ɗamara wato green kenan, mai ɗamara blue kuma shine daga ɓangaren Jamus. Kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan damban sarauta da damban dan sarki, shine dan Yarima, Yarima kenan. To ana buga damba fa, ana buga dambe, ana buga dambe masu kallon mu. Ga dai damban nan, ga dai damban nan fa. To ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan. To gashi nan dai, ga dai damban nan fa kamar yadda kuke kallo. Ayya, wannan dai dambe muna gaya muku. Gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa fa shine mai ɗan mara fa. Gashi nan fa da kowa ake yi, shi ma da alama wato mai bilin ɗan mara fa shi ma ɗan ayi ne, don wallahi akwai yaƙi na ga alama. Gashi nan ana buga dambe fa yara, ana buga don buga mai yadda kuke kallo, wanda labari ya busa yanzu ya ce a koma. Gashi nan dai wannan dai dan ba sai an tashi, kowa zai iya faɗuwa, kowa mai zafi ne. Gurma da ɗan ƙasa mai zafi ne, shi ma wato ɗaya yaron daga ɓangaren Jamus shi ma mai zafi ne. Wannan wasa fa ya riga ya ɗau zafi, amma ba Gurma da ɗan ƙasa ya riƙe ya cakar da shi. Gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa ya samu wani point akan ainihin shi Jamus ɗin. To gashi nan dai lafari ya riga ya ɗaga, an samu point. Gurma da ɗan ƙasa ya samu damar da zai huta kenan, saboda ya samu point a wannan wasa kamar yadda kuke kallo. Ana dai buga wannan dambe, gashi nan dai, ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu, kuna dai tare da Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe na wato ɗan Yarima da kuma wato damban mai martaba Sunusi na biyu, wanda shi ma yanzu za a fara na manyan, wanda kuna tare da mu a wannan lokaci. To alabari ya ce a je a sha ruwa. To masu kallon mu da wannan dambe, gashi nan an koma turmi na biyu. An yi turmi na farko wanda wato Gurma da ɗan ƙasa ya samu one point. Gashi nan dai yaron fa na gaya muku shi ma ɗan amutu ne. Gashi nan fa wallahi yaron ɗan amutu ne. Gashi nan dai don ban ake. Gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa fa ya dage, so yake sai ya samu point, sai ya kai shi. Gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa wallahi gashi nan da kowa ake yi fa. Na gaya muku don ban yaran nan ya zo da sabon salo, saboda me? A wannan wasan yaran su ma ji suke kamar sun zama wato 'ya'yan sarkin. Gashi nan dai wannan dambe ya riga ya ɗauki wato harama baffa ta wannan wasa ake. Gashi nan dai, ayya, gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa, gida ya gama cika fa. Gashi nan dai gida ba masaka tsinke ba gurin zama. Ga dai damban nan ta. Ana buga damba ba. To amma yaron shi ma dai akwai dauriya a cikin wannan tare da shi, saboda me? Ba yi da irin dukan da ba yi mafi yaƙi faɗuwa, shi ma yi yake kaiwa yake. Ga dai lambar nan fa, ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya, Gurma da ɗan ƙasa ya rasa ma inda zai daka. Gashi nan dai. Gashi nan fa dukansa ake yana zazzagewa. Gashi nan fa. To gashi nan fa yara an koma turmi na ƙarshe kenan.
Ga dai damban nan masu kallon mu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Wannan dai dambe to ga nan fa, yaron ya canza salon damban, ƙwace ɗansa ya koya masa. Gashi nan fa yanzu fa, gashi nan dai ya samu gurma da ɗan ƙasa fa. Ana ba buga dambe, wallahi ana buga dambe. Gashi nan dai, ayya, ya yi layi fa. Gurma da ɗan ƙasa ya ƙara samun sa, ya ƙara nana ma hannu fa. Gashi nan dai layi yake yi fa, amma yaron akwai ɗaukar duka. Gashi nan dai, gashi nan dai. Kai, ana mutuwa fa wannan dambe. Kai, ana buga dambe. Gashi nan dai, ga dai damben nan, gashi nan dai. Gurma da ɗan ƙasa ya ƙara koro shi waje, ya ƙara samun point. Kai, amma yaran akwai ƙoƙari. Gashi nan dai shagon Sanin Kurna dukansa ake, yana ɗaukar duka. Gurma da ɗan ƙasa ya gigita shi gabaki ɗaya. Gashi nan dai gurma da ɗan ƙasa ana damba fa. Kai, ana buga dambe. Gashi nan dai, ga dai damben nan, ayya.
Ya ƙara samun point a kansa. 5 a 4 da 0.
Ga dai damben nan.
Ya ƙara fita. Ya ƙara fita point dai.
Gashi nan dai ya ƙara koro shi, an jawo shi.
Ya ƙara fita dai da point dai.
To.
Ya point 9.
Shikenan, shikenan, gurma da ɗan ƙasa ya yi nasara. To gashi yanzu kun yi wannan dambe na ɗan Yarima wanda Allah baka nasara ka ci a wannan farko wanda aka fara yi, ya ka ji a ranka?
Allah na gode, Allah na gode yan kallo, kuma na gode wa kowa da kowa. Na ci gasar damben Yarima, na gode, Allah saka da alheri.
To yanzu kana sa ran wannan sarauta za ka iya kawo?
Ina sa rai in Allah ya yarda, ina sa rai.
No, gashi nan. A gashi a wannan dambe na Yarima an cinye ka, kuma ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji ba daɗi, amma Allah ban sa'a, ni ma dambe ce, ana haka dambe ce.
Eh, gaba ka yi dan mara kana sa rai za ka iya samun gaba?
In Allah ya yarda gaba ina sa ran in Allah ya yarda na ci Yariman nan, yadda Allah.
Ya yi kyau, to mun gode. Ya Alimuri mu murza. To yau fa ya Alimuri mu murza an dan samu ra'i da fa wanda to ga dai wannan damban sarauta wanda na manya ne, gashi an fara tsakanin dan manya daga ɓangaren Gurmada, sannan kuma ga Halimu Rima Murza, wato dan Maiduguri, kamar yadda kuke kallo. Wallahi ga dai wannan dan manya, dan manya gashi nan da shi da Halimu Rima Murza. Gashi nan dai Halimu Rima Murza ya akuya zai kashe ragon layya. Ga dai nan nan.
Dai mana. Ya Almuri, ya Almuri Murza, gashi nan dai ya Almuri Murza, an bige ya Almuri Murza, wanda dan manya ya samu nasara ya bige ya Almuri Murza. To ya Almuri Murza dai ya yi ƙoƙari amma an bige shi, Shagon Jafar kenan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kwana biyu za ku ga cewa mun ɗan yi san ba ku gan mu ba a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar Mu TV. To, alhamdulillahi, kamar yadda muka sanar da ku cewa lokaci-lokaci in Allah ya so muna da shirye-shirye a cikin wannan gidan TV wanda za mu dinga gabatarwa. Kamar a bayan ba ku manta ba, wato akwai 'yan kasuwa daban-daban wanda suke ƙasashen duniya da kuma wanda suke maƙotanmu a nan da jihohin jihar Kano a Najeriya kenan. Mun ba da damar cewa duk wanda yake so a tallata masa hajarsa zai iya kiran mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wanda in Allah ya so ya yarda akwai hanyoyi da yawa na inda za mu yi maka talla. Kamar musamman akwai wani bawan Allah, Alhaji Isa, Alhaji Isa wanda yake ƙasar Senegal, wato Dakar, wanda ya turo da kacici kacici a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, har da kuɗinsa naira 20,000, wanda ya turo da shi ya ce dukkanin wanda ya ci wannan gasa a bashi wannan naira 20,000. To Alhaji Isa, muna murna, muna farin ciki da wannan abu da ka turo, kuma wannan naira 20,000 insha Allah rabi mun baza komar wanda za su iya cin wannan kacici kacici. Da farko akwai abokin shirin nawa wanda ina ji yau da kansa za mu fara wannan kacici kacici. Ma Nura, me za ka ce wa masu kallo da sauraron mu a wannan fili da muka shigo?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen Najeriya da Kano, muna kwa da kowa barka da sallah. Muna kwa da kowa fatan alheri.
To alhamdulillahi, kun jin da wato Malam Nura Ibrahim kenan, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin ma'aikacin cikin gidan wannan TV, wanda yau ta kansa za mu fara wannan kacici kacici kafin sauran wanda muke gayyata su shigo cikin wannan program. A Malam Nura, ba mu sani ba ko ka shirya cin wannan kacici kacici da Alhaji Isa da ke ƙasar Senegal ya turo da naira 20,000, ya ce a bawa wanda ya ci wannan kacici kacici. Na gare kamar gaban ka yana dan bugun goma goma haka, ba mu sani ba ko ka shirya makaranto maka wannan kacici kacici.
To, za mu jarraba.
To a Malam Nura, bawan Allah nan Alhaji Isa ya ce a gaya wa duk wanda ya shigo cikin gidan wannan TV kacici kacici da ya bayar abu ne guda huɗu. Wannan abu guda huɗu ya ce akwai kura, akwai akuya, akwai nama, akwai ciyawa. Wayannan abubuwan ana so za ka tsallake da su hayar ruwa, kuma ba a so ka bar wani ba tare da wani ya cuci wani ba a cikinsu. Kuma ya za ka haurar da wayannan abubuwa saman ruwa da daidai da daidai ka haurar da su ba tare da wani ya cuci wani ba? Ba mu sani ko ma Nura ya shirya da cin wannan gasa.
Ko ne ɗaya za
Ya za ka haurar da shi ba?
To, da farko ba za a iya sauka da guda biyu ba haka kuma?
A akwai dama ta farko da ce za an baka so ɗaya a ciki za ka iya ɗauka, za a iya baka ka tafi da guda biyu a lokaci guda, amma ina ji so ɗaya ne aka ba da wannan dama za ka iya tafiya da guda biyu, amma duk sauran da ɗaya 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 za ka kawo su. Ko mai Malam Nura zai kwatanta mu gani a ciki?
To,
Masu kallo dai suna sauraron ka.
Da farko zan ɗauki akuya.
To.
Zan ɗauki nama.
To, za ka ɗauki akuya, za ka ɗauki nama, za ka tsallaka da su kenan.
Zan tsallaka da su.
To, na'am.
Idan na je sai na ajiye.
To.
Sai na ajiye Akuya da nama.
akuya da nama. To, sai ka dawo.
Sai in dawo.
To, ka dawo, ka ga yanzu abin da ya rage maka ciyawa da kura. To, wane za ka ɗauka ka kai?
A na tashi kafin na tashi zan dawo da akuya.
Eh, idan ka je idan ka tafi da akuya da
Eh. Dusa
da nama da akuya ka ce za ka tafi da su.
da nama da akuya, Eh.
To.
Idan na je zan dawo da akuya.
Za ka dawo da akuya.
Eh.
To na'am, in ka dawo da akuya.
Na da akuya.
To.
To, in na ajiye ta.
To, kaga a can ka bar nama kenan.
Eh, na bar nama.
To, nan kuma ka dawo da akuya, sun kuma haɗuwa akuya da kura da ciyawa.
Da ciyawa da kura da ciyawa.
Eh.
Sai in ɗauki kura.
To.
Da akurki ɗaya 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 za a sake koma.
Eh, yanzu dai an baka damar na farko ka tafi da guda biyu.
Eh.
Kuma ita ce damar dama da aka bayar. Za a iya baka dama ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe ka ɗauki dai abu guda biyu, an baka dama, amma duka sauran da daidai daidai za ka tsallakar da su.
To, the next da na da
Ka je tafi da biyu, wannan damar ta aka baka kwara ɗaya.
Eh.
Ka yi ta, ka tafi da ita.
Eh.
To.
To, na da akuya na ajiye ta.
To.
Tunda can Eh.
Ka ga yanzu wancan bashi dai an sallame ka, yanzu duk da daidai daidai za ka koma da su kenan.
Tsalle da zan koma.
To, muna sauraron ka.
Tunda yanzu a nan muna da kura, muna da dusa.
Ka dai da akuya.
Eh.
Akwai ciyawa, akwai kura, akwai akuya.
Akwai akuya.
Yawwa.
To.
A akuya ka bata a can, ka ce ko ita ka da ita?
Ita na da.
To, ka da akuya, ka ga yanzu a can nama kaɗai ka bari.
Ina
Amma yanzu kana da kura a nan, kana da akuya, kuma kana da ciyawa. To, sai ka yaya?
To, na tashi koma sai in ɗauki, tunda can nama ne.
Can nama ne.
Eh, sai in ɗauki dusa.
A ba ciyawa kenan?
Eh, ciyawa.
Sai ka ɗauki ciyawa.
Sai in ɗauki ciyawa.
To, kaga in ka ɗauki ciyawa, kaga ka bar akuya da kura.
Dankali.
To, ka san ba za a wuce lafiya ba.
Ba za a yi lafiya ba.
To, wani nuna dai da alama dai wadda 20,000 ina ganin ta fice daga hannun Mandoro. Mandoro ba zai iya wannan ba, tunda dai dama akwai ma minti da ake bawa wajen, akalla da ana ba mutum minti 3. To, ba sani ba Mandoro ma yanzu ko ka wuce minti 3, ga ina ka kasa dai lissafin ya za a yi ka hayar da wayannan abubuwa.
A lissafin ya murɗe.
Ka dai haƙura ne. To, masu kallon mu fa, kuma yan kallo, mun zubo muku wannan tambaya. Yauwa, kai ɗan kallo idan ka ci, in wanda ya zo program ya ci, in ba a samu wanda ya ci ba, idan ka ci za mu kira ka kai ma mai bidiyo da kai ka faɗa. Idan ka faɗa, insha Allah in ka ci za mu iya tura ma da wannan kyauta. Kai ma ɗan kallo, kai ma mun zubo maka wannan tambaya. Saboda haka a yanzu a gurguje Malam Nura ya kasa cin wannan gasa, za mu tsallaka kuma ku kuma 'yan kallo mun fara zuba muku a comment. Idan kuka faɗa ko ka ce za ka, ba ma ce ake ka rubuto ba ma a comment, ka ce za ka iya. Yawwa, ga lambobin waya na za mu sa. Idan ka ɗauki lamba ka kira mu ka ce za ka iya, to za mu baka dama mu kirawo ka, yawwa, mu yi interview da kai, ka gaya mana, sannan kuma mu haska ka ci wannan gasa. Yau amma an ka rubuto comment ka ba da sata amsa ne kawai, amma muna nan muna sauraron ku. To, masu kallon mu dai, kamar yadda kuka sani muka saba muke gaya muku a ƙarshen wannan tattaunawa tamu, muna sai da shaddodi da takalma da kuma maganin sanyi da maganin basir da maganin olsa. Kamar yadda kuka sani muke gaya muku cewa magungunanmu na sanyi da na basir da na olsa za ku iya samun su a ƙasashe kamar haka. Akwai wannan magani namu, za ku neme shi a Saudiya. Idan Allah ya so yadda za ku same shi a gurin Alhaji Usman Saudiya. Idan a Libya ne, za ku same shi a gurin Abdul Babban Yaro wanda ke ƙasar Libya. Idan ka taho wato Ghana, za ka same shi a gurin wato Bashir, shi ma wanda yake Ghana. Idan kuma ka taho ƙasar Senegal, wato Dakar, za ka samu wannan magani namu. Duk dai yana kan hanya zuwa Senegal, bai karasa ba, amma Allah da za ka sami wannan magani namu a ƙasar Senegal a gurin Alhaji Isa wanda ya turo da wannan tattaunawa. Za ku samu wannan maganin sanyi namu a gurinsa da na basir, insha Allah rabi, da na shawara, duk za ku samu a gurinsa. Akwai lambobi kamar yadda kuka sani na shi wannan Alhaji Isa. Zan fara dan karanto muku su kafin in sa muku su akan kan faifan bidiyon mu, wanda za ku iya kiransa wanda yake ƙasar Senegal. Insha Allah rabi zai iya neman wannan magani nama a gurinsa idan ya karasa. Idan kun tashi Za ku kira wannan lamba +2217 6651 23 31, ko ku kirawo +2217058209 58, ko ku kirawo +22177747889 91, Senegal Dakar. Wannan in kuka kirawo, in Allah da Alhaji Isa za ku same shi a ƙasar Senegal Dakar kenan. Sannan akwai rigunoni na 'yan dambe kala, tun na 'yan damben da kuke so muna da su, kuma duk inda kuke so za mu tura muku da wannan rigunoni a faɗin Najeriya in Allah so ya da kai, ba ma Najeriya ba, har ƙasashen tsallake insha Allah in kana son wannan riguna muna tura muku da su. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabi. Da na shirya wannan shiri na gabatar, mu ne muku fatan alkhairi insha Allah.